Yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, ƙasashen China da Rasha sun yi Allah wadai da yarjejeniyar tsaro da Amurka da Birtaniya da Australia suka kulla, wadda za ta bawa Australian damar mallakar jiragen ruwa masu amfani da makamashin nukiliya. Ma'aikatar harkokin wajen China ta bayyana cewa ƙasashen uku na kan turban yin kuskure mai cike da haɗari. Tana mai cewa yarjejeniyar ta saba wa manufofin yarjejeniyar hana yaduwar makaman nukiliya. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Wang Wenbin, ya bayyana cewa matakin wani babban kuskure ne.
中方已多次强调，美英澳建立所谓的三方安全伙伴关系。
Ya ce China ta sha nanata cewa kirkiro da haɗin gwiwar tsaro na ƙasashe uku, Amurka da Birtaniya da Australia, tare da ƙarfafa haɗin kai a ɓangaren jiragen ruwan ƙarƙashin ƙasa masu amfani da ƙarfin makamashin nukiliya da sauran na'urorin zamani na ayyukan soji, sakamako ne na halayyar nan ta yaƙin cacar baka, wanda kawai zai ƙara ingiza gasar makamai da ƙera makamai da yin karan tsaye wa tsarin yarjejeniyar nan ta hana bazuwar makaman nukiliya tare da raunana wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankalin yanki. Ƙasashe masu son zaman lafiya sun nuna matuƙar damuwarsu da kuma kakkausar adawarsu game da hakan.
对此表达了严重关切和坚决反对。
Ita ma dai ƙasar Rasha ta nuna adawa da wannan haɗaka. Ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya bayyana cewa yunkurin zai ƙara haifar da tashin hankali tsakanin ƙasashen yamma da China da kuma Rasha.
Англосаксонский мир с созданием блоковых структур типа AUKUS.
Ya ce waɗannan ƙasashe da suka kafa ƙungiyar haɗin kan tsaro kamar AUKUS tare da ƙarfafa ayyukan sojin ƙungiyar tsaro ta NATO a yankin Asiya na ta ƙoƙarin takalar mummunan fito na fito na shekaru da dama. Saboda ban taɓa tunanin yadda manyan ƙasashen yankin Asiya da suka ci gaba za su kawai amince a riƙa juya su ba, kamar irin abin takaici ƙungiyar Tarayyar Turai, kana ta yi biyayya wajen aiwatar da tsarin na Washington da sauran ƙasashe abokan hulɗarmu.
Вашингтон и других англосаксонских наших коллег.
Yarjejeniyar da za ta sa Amurka da Birtaniya su yi amfani da fasahar zamani ta jirgin ruwan ƙarƙashin ƙasa tare da Australia. Da farkon fari za a samarwa da ƙasar Australia jiragen ruwan ƙarƙashin ƙasa uku ƙirar Amurka ne. Bayan nan ne za a zayyana tare da ƙera sabon samfurin jirgin ruwan ƙarƙashin ƙasar mai fasalin AUKUS a Birtaniya da Australia. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa IAEA ta ce dole ta tabbatar da cewa babu wata barazana ta bazuwar makaman nukiliya daga wannan aiki.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a jihar Kano bankuna da kasuwanni suka fara hada-hada da tsofaffin takardun kuɗi na ₦1,000 da kuma 500. Wannan dai yana zuwa ne bayan da Babban Bankin Najeriya ya ce a yanzu jama'a za su iya ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin har zuwa ƙarshen watan Disamban shekarar nan. Bayan hukuncin kotun koli dai, an yi ta jan kafa kafin a fara karɓar tsaffin kuɗaɗen, al'amarin da ya janyo martani daga ɓangarori daban-daban. Daga Kano ga ƙarin bayanin da wakilin Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ina cikin wani banki da ke kan hanyar Maiduguri a jihar Kano. Jama'a na ta hada-hada, wasu na shigar da kuɗi, wasu kuma na karɓar kuɗaɗen, akasari kuma tsofaffin takardun kuɗi ne na 1,500.
Na zo banki ne karɓan kuɗi, kuma na yi farin ciki na zo na ga ana ba da tsohon kuɗi, kuma na karɓa, na yi murna. Da ba za a karɓa ba, banki ba su ba da tsohon kuɗi ba.
Amma ba kai wata fargaba ba?
Ba wani fargaban da na yi, ni daɗi na ji ma. Allah ya taimake su mayar mana duka kuɗin ne mu ci gaba da amfani da shi.
Yanzu wani kala ka karɓa, 500 ko 1,000 ne?
500 biyar ne. 500 biyar na karɓa, 10,000.
Yanzu daga nan ina ka nufa?
Kasuwa na nufa. Dama ina takure, zan tafi kasuwa kawai in je in yi ciniki na da shi. Ba wani matsala, mun gode wa gwamnati.
Haka lamarin yake a wasu bankuna da dama da na leƙa, inda mutane ke shiga suna fita suna karɓar tsaffin kuɗaɗen.
Na karɓi tsohon kuɗi, amma kuma da raina na so, dan ba da yanda zan yi.
Kina da wata fargaba ne?
Eh to, karin ji a ki karɓa. Dan ɗazu mutane da dama wasu sun karɓa sun fita, an ce musu sun je hawa a daidaita, an ce ba za a karɓa ba, sai dawowa suka yi. To ni ma ina fargaba haka.
Amma dai kin karɓa?
Amma na karɓa dan ban da yanda zan yi.
Hada-hadar kasuwanci da tsaffin kuɗaɗen dai ta fara kankama a wasu kasuwannin jihar Kano, ko da yake wasu na nuna fargaba. A kasuwar Tarauni.
Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami biyu da ke cin gajeren zango da suka fada tekun da ke yankin gabashin Koriya.
Wannan shine na baya-bayan nan a cikin jerin gwaje-gwajen harba makamai mai linzamin da Koriya ta yi, wanda ƙasashen duniya suka haramta amfani da su. Gwajin makamin na Koriya ta Arewa ya zo ne kwana guda bayan da Koriya ta Kudu da kuma Amurka suka fara wani babban atisayen soji na haɗin gwiwa a cikin shekaru 5. Amurka da Koriya ta Kudu sun ƙara ƙarfafa dangantakar soja a tsakaninsu a wani martani ga barazanar da ke karuwa daga Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa dai na ganin gwaje-gwajen nata a matsayin wato shirin ko ta kwana ga duk wani hari da za a iya kawo mata. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce daga gobe Laraba za ta ci gaba da bawa 'yan ƙasashen waje takardar izinin shiga ƙasar, wato visa, a wani babban yunkuri na sassauta dokokin kullen corona a ƙasar da aka sanya tun farkon bullar cutar. Kafin bullar annobar corona, ƙasar na bawa baki fiye da miliyan 60 vizar shiga ƙasar a duk shekara. Duk da kasancewar ƙasashen duniya sun sassauta dokokinsu na corona da jimawa, dokokin hana 'yan China zirga-zirga sun ci gaba da kasancewa har zuwa ƙarshen shekarar da ta wuce, bayan da 'yan ƙasar suka fusata har suka fara zanga-zanga da ta karaɗe ko ina a faɗin ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan.
Ce game da zargin da ake yi cewar jami'an gwamnati kamar shi babban banki na Najeriya da kuma ministan shari'a kamar sun ƙi bin wannan umarni na kotun koli.
Mu wannan zargi da ake, ba a kawo shaida da za ta nuna cewa sun ce ba za su umarni na kotu da gangan ba. To, ina son ce maka mu dai da muke aiki tare da shugaba Muhammadu Buhari, mun fito mun ba da wannan sanarwa, bai ce kada a bi umarnin kotu ba.
Masu irin wannan zargin suna ƙarfafa zargin su ne bisa la'akari da umarnin farko da kotun koli ta ba da na cewar kowa ya ci gaba da tafiya akan matsayinsa lokacin da aka shigar da karan nan, amma sai aka ji shugaban kasa ya fito ya ba wa babban banki umarnin cewar a iya ci gaba da karɓar ₦200 kawai, kamar aka yi biris da wancan umarni da kotun koli ta ba da.
To, ni ba lauya ba ne, kuma ni ba na son a jani a cikin takaddama da ta shafi lauyoyi. Da aka ce kowa ya koma a inda matsayinsa ta da take, iya ina za a tsaya?
Mutane da yawa 'yan kasuwa, idan an je siyayya an ba su tsoffin kuɗi, suna cewa ba za su karɓa ba tunda ba su ji bayani daga shugaba Buhari ba.
Shi abin da muke so mutane su fahimta, wanda yake kira cewa shugaba Muhammadu
China da Rasha sun yi Allah wadai da yarjejeniyar tsaro da Amurka da Birtaniya da kuma Australia suka kulla, wadda za ta samarwa Australia da jiragen ruwa da ke bin ƙarƙashin teku masu amfani da makamashin nukiliya. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce ƙasashen uku na kan turbar yin kuskure kuma mai haɗari, wato mai haɗarin gaske, sakamakon wannan mataki da suka ɗauka.
According to the Chinese Foreign Ministry, the UK, Australia, and the US are encouraging.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar harkokin wajen China ta kuma ce yarjejeniyar da ƙasashen uku suka cimma za ta sa sauran ƙasashe su ma su fara yin rige-rigen sayan makaman nukiliya. Ita kuwa Rasha cewa ta yi yarjejeniyar za ta janyo rikici na tsawon shekaru a nahiyar Asiya. Rasha ta ce za ta ruɓanya makamai masu linzami na yankan shakku da take kerawa. Akwai rahotannin da ke cewa sojojin ƙasar na fuskantar ƙarancin makaman. Ministan tsaron Rashar Sergei Shoigu ya umarci wani kamfanin kera makamai na gwamnati da ya ƙara yawan makamai masu linzami da yake samarwa. Rasha dai na ci gaba da yi wa cibiyoyin makamashin Ukraine lugudan wuta ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa, ko da yake ba kamar yadda aka saba gani ba a ƙarshen shekarar da ta gabata. Wata mummunar guguwa da ta haifar da ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a kudancin Malawi ta yi sanadin mutuwar mutum 190. Haka kuma aikin neman masu sauran numfashi ya fuskanci tsaiko sakamakon ruwan sama da ake tafkawa bayan guguwar da aka yi wa lakabi da Freddy ta afkawa ƙasar. A cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross, mutum fiye da 20,000 ne suka rasa matsugunansu. Haka kuma hanyoyi da gadoji da suka lallace na cikin abubuwan da suka sake kawo cikas ga aikin ceton. Sai dai ƙungiyar agaji ta likitoci ta MSF. 'Yan sanda a Pakistan sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da mesar ruwa domin tarwatsa magoya bayan 'yan hamayya, wato jagoran 'yan hamayya Imran Khan, daga wajen gidansa a birnin Lahore. Bangarorin biyu sun yi taho mu gama ne bayan isowar jami'an 'yan sanda a cikin motoci domin su cafke tsohon firaministan ƙasar bayan sammacin da wata kotu ta bayar.
Witnesses said several of Mr. Khan's supporters were injured in the tear gas shelling.
Wakilin BBC ya ce shaidu sun ce an raunata da dama daga cikin magoya bayan Mr. Khan sakamakon hayaki mai sa hawayen da aka harba musu. Ana tuhumar tsohon Prime Minister ne da aikata ba daidai ba wajen ayyana wato kyaututtukan da ya samu daga manyan jami'an ƙasashen waje da babura daga wurin masu yawon buɗe ido da suka kai ziyara tsibirin, sakamakon karuwa a yawan mutanen da suke karya dokokin tuƙi. Amfani da hular kwano wato ko tuƙi bayan sun sha giya da kuma tuƙi ba tare da lasisi ba. Wayan Costa ya ce a ƙarƙashin sabuwar dokar da za a kafa, masu yawon buɗe ido za su yi wato za su iya samun babura ne kawai daga masu shirya wa mutane tafiye-tafiye da hukumomi suka tantance. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaida Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Rasha sun yi Allah wadai da yarjejeniyar tsaro.